Shin na ga kuna kiran wannan club naku da suna Liverpool. Liverpool ɗin nan, menene ya ja ra'ayinku ka sa mata suna Liverpool?
Eh, gaskiya na ta ansa irin wannan tambayoyin, watakila kan ka gaya mun ma sama da 100. Amma mafi yawanci za su yi tunanin cewa kamar mafi yawancin 'yan bal ɗin Liverpool, supporting ɗin Liverpool London suke. While it's not like that gaskiya. Lokacin da Liverpool suke ƙanana, wanda zan so a ce da za ka ga wasu hotunansu da wannan jersey ɗin. So mun zo da lokacin da aka fara, that was lokacin da nake gaya ma, wanda unrecorded things kenan. Saboda daga kan 2000 har yanzu muna da record book ɗin wanda muke sa ciyaciyan wanda ya wasa, iya adadin wasan da muka yi, iya goal scorers da sauransu.
Eh, da 'yan wasan da suka buga wasa. Gaskiya ne.
So muna da wannan, muna da 'yan bal ɗin da muka yanzu iya wanda suke na legend, mun san iya ƙwalaƙwalan da suka ci mana.
Eh.
Muna duba, muna wannan da shi muke dubawa mu ga mana. Wato a tambayan ka na cewa ya aka muka sa sunan Liverpool. Gaskiya ko da 'yan Liverpool ɗin ne na da abin da suka sani, mun je siyo jersey ƙasar da lokacin da ake ɗan wahalan harkar lokacin da ɗan daɗewa.
Eh.
Ka sai jersey as a team wani abu ne sosai.
Gaskiya ne.
Ɗan bal zai haɗa ₦100, wannan 200, wannan a haka muka haɗa muka Eh, a yi karo karo.
Eh, a yi karo-karo. Eh.
Ina ga bai fi ₦2,000 da ɗan kai ba ma muka sayi wannan jersey.
Gaba ɗaya ko?
Gaba ɗayansa na team ɗin lokacin riga ma kawai muka siya.
Eh. Ba wani.
So muka zo muka ce to wani team ya wani suna ya kamata mu sa, wallahi ba mu da intention. Sai kasancewan sa wannan rigan Ta Liverpool.
Ta Liverpool.
To akwai wanda suke riƙe da Liverpool ɗin na nan da na England ɗin.
Mm.
Kawai saboda kuma Liverpool ɗin nan. So ka ji dalili, wallahi riga muka siya na team muka sa. Amma da hankali hankali da muka misali muka sa Liverpool, da ka san title ɗinsu, motto ɗinsu, "You will never walk alone."
Eh.
So amma yanzu bambancin mu da muka zo to Liverpool na Ibawa, sai muka sa title ɗinmu da mu "We will never walk alone ne. So ba zan manta ba, akwai lokacin da muka fara suna 2003 za mu buga Winners Cup.
Eh.
Sai muka zauna muka ce to ai if we will never walk alone da Liverpool da sun san da mu ne. Mun yi ƙoƙarin haka su san da mu a Najeriya.
Eh.
So lokacin ka san abubuwa bai yiwu ba gaskiya.
Bai yiwu ba.
So sai muka canja, muka je muka yi nasara a kofin. Sai muka to ai title ɗin, motto ɗin da ya kamata mu sa, "Success is our passion." So what brings us up shi za mu yi regarding shi, za mu ɗan defending da shi.
Mm.
Mu nasarar mu da ƙoƙarin mu shi ya kai mu wannan matsayin.
Gaskiya ne. Mm.
So kaga ina ganin Liverpool, that doesn't mean wai saboda Liverpool ɗin Ingila muka sa. A'a, riga muka siya lokacin da muka je siyan jersey kawai muka samu na Liverpool.
Eh.
Muka saya na Liverpool ɗin kowa kawai Liverpool, Liverpool. Iko Allah kuma shi sunan ya bi shi.
Kenan sai sunan ya bi ku. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To coach, idan misali yanzu, idan akwai wasu masu ruwa da tsaki a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ainihi ɗin, kuma suna da niyyar su taimake ku a harkan da kuke yi na yanzu, musamman tunda kun yi amfani da sunansu kun je kun kai wani matsayi, za ku so haka?
Yes. Gaskiya ba mu da buri da ya kai haka, tunda dai idan haɗin linkin da su ci gaba ne. Kowa yana harkan bal ɗin nan ne don ya je nan, dan shi ne ƙure, za a ce shi ne ƙarshe. Muka samu linkin don mun yi ƙoƙarin hakan gaskiya. So wani lokaci ne idan aka fara aikin za ka gani aka barwa. To gaskiya wani lokaci ba za ka yi training yara, ka shirya yara su yi wasa su je kuma ka je ka sake.
Kuma ka je kai ta.
Ya kamata a ce kana da support wanda daidai gwargwado yadda ya kamata da horar da yara su buga wani abun a san su kaga an yi. Gaskiya zan yi matuƙar farin ciki. Ni ma wani nauyi ai kaga na samu aka rage mun fiye da kowane nauyi ma a harkar football.
Coach, masu kallo na san za su so san wane irin ƙalubale ka fuskanta kama daga farkon shi kanshi bal ɗin da kake yi zuwa kuma lokacin da ka zama coach.
Eh, gaskiya ne. Ka san dole ka yi facing challenges.
Mm.
A dai playing career ɗina.
Eh.
Gaskiya ni abu ɗaya da na yi facing guda ɗaya ne. Wanda misali I didn't enjoy it dan ni injury gaskiya Bai taɓa ni ba ni tun da nake harkar Gaskiya bai hana ni komai ba.
Bai hana ka?
Saboda ko dole kana bal, dole wani lokaci ka samu minor, ka samu so ko wani karaya ko ni problem, ni gaskiya ban taɓa samu ba.
Eh, dan
Gwara gwara ma sai da na ma girma sosai na samu anklet, amma shi ma dai da irin kawai normal ne da je na ciwo ya hana ni abin da nake. Babban ne abin da zan ce ban ji daɗi ba, tun da dai abu ne wanda ka ji daɗin shi da rashin jin daɗin shi.
Gaskiya ne.
So abu ɗaya ne, lokacin na yi bal, na yi Jigawa Golden Stars.
Eh, ok, ka yi Jigawa Golden Stars.
Well, na yi Jigawa Golden Stars.
Wani ma ga ga masu kallon ba.
Eh, under Gilbert Opoma.
Lamba nawa ka buga a lokacin?
Eh, midfield da ke ba, attacking midfield, ko 10 ko ta 11 ko ta 7, saboda da hagu nake amfani, left ne ni. So na buga role ɗayan attacking midfield, central midfield a ciki. Kuma na je na yi bal wanda yayana ne ya ɗau nauyi, ya ce tunda dai ya ga ina da ra'ayi a harkan bal ɗin nan, why not a yi maganar da za a samu ci gaba one time. So gaskiya fi sabilillahi mun tafi mun yi bal, mun yi ƙoƙari, an yi camping ɗin mu sama da shekara ɗaya da ceran cewa za mu je Denmark. Dan na je a embassy ɗin Denmark a Cotonou ne, na je Cotonou ya fi wajen sau uku. Na samu visa, na samu komai under wani agent ana ce mishi Victor McDonald, a Owerri yake nan Imo State. A nan yayi camping ɗinmu a wani gari wai shi Awon Mamma. So I have stayed very long a nan cikin Ibos. Na yi bal sosai, mun yi qualifying.
Sa ma ka fara kama da su kenan.
So mun je, abun da zan ce na facing a nan wajen wanda ba mu ji daɗi ba, do dai kome sai Allah ya yi.
Eh, gaskiya ne.
Na yadda da wannan, amma lokaci idan misali ba kabilanci, abin da yake damun mu kenan kabilanci, especially.
Wannan matsalar tana damun mu musamman a Najeriya.
kabilanci. Lokacin da aka ce mutane 50 za su yi tafiya yau, ya kamata a ce yau idan kana Bahaushe a cikin Inyamuri ko kuma Inyamuri yana cikin Bahaushe, kabilanci ya shigo cikin lamarin wanda ya janyo an samu matsala. So kuma kabilanci yana kawo rashin ci gaba gaskiya. Mun tafi, ya kamata a ce kana cikin, misali ni na ɗauki Inyamurai a matsayin 'yan bal ɗina. Yanzu abin da yake faruwa a Kano Pillars kenan, za ka ga yawanci 'yan Kano ma guda nawa ne?
Gaskiya ne.
Kaga kuma baya hana ci gaban.
Gaskiya ne.
Baya hana su ci gaban. Yanzu za su na Champions.
Su Kano Pillars ba su ɗauki matsalar kabilanci a matsayin wani abu ba.
Yawa kabilan sun cusa ba. A lokacin da muka tashi tafiya, mun samu visa, mun yi komai a ticket mu, an samu ticket, an yi komai. Do mu na da farko na cewa Allah ne mai yi.
Eh, gaskiya ne.
So da tafiyan ya tashi tafiya, mu an yi listing ɗin mu, mu ta Lagos ma za mu tafi. So aka dawo aka ce ta Port Harcourt, lokaci aka ce ta Abuja. So daga ƙarshe dai abin da bai ɓata lamarin, mu da aka tashi sa kamata a ce mu ne muna daga 1 zuwa 10 ko daga 10 zuwa 20 ko daga 20 zuwa 30.
Zuwa 20, eh.
Kaga za mu ɗaura cewa mu ba mana kabilanci ba.
Za ku Gaskiya ne.
O yauwa. So mu sai muka zama da ni da wani ƙanina ne, cousin ɗina ne, wajen mu huɗu zuwa biyar mu aka bari a baya. Ka gane abu?
Ba kuma dan ba ku iya bal.
Ba wai da ni ne captain ma under lokacin under 19. Ni zan yi captain ɗin su a wani competition da za a yi a Denmark, Dana Cup. Akwai festival da ake yi. So wajen guda uku ake yi. Dan akwai wani ƙanin mu wanda yake dan uwa ne sosai na jiki sosai, ƙanin mu da na taɓa na je ina training ɗin su, yara ƙanana ne sun girma, yanzu ma yana Denmark ɗin yana bal. Kuma ta wannan academy ɗin yayan mu ya gani ya ce to ni ma ya kamata ni ma in je, tunda dai idan dai aka yi maganan bal a family gaba ɗaya ni ake cewa.
Kai ne, gaskiya.
Yawwa.
Kai ne kamar madubin su.
Yawwa. So suka tashi tafiya, do da yan bal ɗin suka tafi Germany, sai wasu suka gudu. So mu kuma sai aka yi blocking ɗin tafiya. So kasancewan haka, yanzu haka passport ɗina yana wajen shi ma. Bai ba mu kuɗin mu ba, bai ba mu.
Ba karɓa ba.
Ni kuma da na dawo dama da na gama Jigawa, sanadiyan barin Jigawa na zan tafi can. Daga can kaga zaka tafi Turai.
Eh, gaskiya ne.
So idan na tafi ina da license ina da komi. Kuma shi ma coach ɗin da ya ɗauke ni, ya ɗauke ni ne saboda yanayin yadda ya ga nake na taso, nake da future akan lamarin. Kuma I'm still young. Sai ya ce dole sai na yi professional team. Ya ɗauke ni na yi professional, ya mun signing wanda zan iya nuna masu wanda na yi Jigawan da sauransu. So wannan tafiyan sai sake discouraging ɗina, ya Misali, shi wani wannan part ne wanda ban ji daɗin shi ba harkar football, gaskiya a rayuwana.
A rayuwarka,
Saboda ni tunani na, idan na tafi Denmark yau ko ba coach, na tafi opportunity ne.
Gaskiya ne.
Zan je na yi coaching course, at least a month za ka samu certificate din, kuma zan yi linking din kaina to wa'annan Connection to yadda za a yi wasu yaran su samu tafiya.
Za ka samu connections, eh.
Dan wallahi ba zan manta ba, lokacin da yayanmu ya samu wannan opportunity sosai, ya ce mu kaza, ya ce mishi ina da ni alfarma, ka gani ne dai, sai na ce dan Allah ina da yaro wanda nake so ka bashi wannan opportunity than me, saboda me misali
Kana ganin yana shi ma yana da wani abu da
shi yana da future, bright future, saboda ni na ɗauke shi na sa shi a bal, ni na je a gidansu su kome dai a kome, ka gane irin wannan. Sai yayanmu ya ce mun idan na je na zama wani, ni sai na ɗauke shi na kai shi.